Kuɗin haram ɗin ne. To matakan da aka ɗauka yanzu wayanda suka kai ga a cire Najeriya daga cikin wannan kundin ya nuna cewa wayannan cibiyoyi da misali ta Tarayyar Turai ta gamsu da matakan da Najeriya ta ɗauka. Duk da yake gaskiya har yanzu akwai sauran rina a kaba. Misali yanzu in ka diba bankuna, kusan kashi 70 na ma'aikatan bankuna ba ainihin ma'aikatan su ba ne, abin da da Turanci ake ce ma contract staff. Sai su ɗauki misali wata ma'aikata daban, sai ta ɗauki ma'aikatan su kuma sai su ringa musu aiki. To wayannan dai da kuma wani abu wanda ake ce ma shadow economy, wato sashi na tattalin arzikin ƙasa wadda bai cikin ainihin, wato ba a sa ido dai a kansa. To shi ma wannan babban hatsari ne. A taƙaice dai har yanzu akwai sauran gyararraki wanda ya kamata a yi.
Dr. Kabiru Adamu, masanin tsaro a Najeriya kenan. Ta ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International ta yi Allah wadai da kakkausan harshe kan kisan gillar da ake zargin 'yan bindiga sun yi wa wani malamin addinin Musulunci mai suna Bello Abubakar a ƙauyen Layin Ɗan Auta na yankin ƙaramar hukumar Birnin Gwari ta jihar Kaduna. Rahotanni sun ce malamin, wanda kuma limami ne a wani masallaci, ya gama da ajalin nasu ne yayin da ya je ɗibar itacen wuta a daji, al'amarin da jama'ar yankin suke kukan yana aukuwa kusan a kullum. Daraktan ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International a Najeriya, Malam Isa Sanusi, ya bayyana martanin ƙungiyar a hirarsa da Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Abin da ya samu wannan bawan Allah dai, shi wannan limami ya je yin ice a daji, waɗannan azzalumai suka far masa, suka yi masa kaca-kaca. Hotunan abin da ya faru da shi sun yaɗu sosai, abu ne ba kyan gani, kuma ya nuna akan cewa sun yi ne da gangan suka masa mummunan kisa na gilla na wulakanci domin su tsorata mutane kuma su nuna akan cewa tuban da ake tunanin sun yi ba su yi ba.
To ku ya kuke kallon hakan?
Ka san a wannan yanki akwai wata yarjejeniyar sulhu da gwamnati ta yi da su waɗannan 'yan ta'adda da suka addabi wannan yanki na Birnin Gwari tsawon shekaru. Ba wai yau aka fara ba, ba jiya ba, ba shekaran jiya ba. Mutanen Birnin Gwari suna cikin bala'i tsawon shekara da shekaru. Amma aka ce an yi wani zaman sulhu ko kuma wani sasanci da su waɗannan 'yan bindiga. To amma abubuwan da ya biyo baya shine sun dawo kuma suna ci gaba da aikata ta'addancin da suke yi da kisan gilla da sace mutane da ƙona dukiyar jama'a da kuma irin kisan da suka yi wa shi wannan malami. Don haka wannan ya nuna a fili akan cewa sasancin da aka yi bai da inganci, bai da tasiri, kuma bai yi amfani ba. Kuma su waɗannan mutane sun nuna su ba mutane ne da suka riƙe maganarsu ba, don haka al'umma ne suka fada a cikin bala'i, kuma sun dawo da harkokinsu kamar yadda suka saba, su kashe mutane, su sace dukiya, su farwa kasuwa, ana cin kasuwa su kashe mutane. Wannan ba shi ne na farko ba, bara ma sun yi, kuma gashi an shiga sabuwar shekara sun fara da kisan wannan limami.
To amma ana ce an fara ganin tasirin yarjejeniyar sakamakon raguwar ire-iren waɗannan hare-hare da suka yawaita a da.
To duk wanda zai ce ma irin waɗannan hare-hare sun ragu, to bai san abin da yake faruwa ba. Duk harin da aka kai muna samun labari, muna samun bayanai. Don haka idan wani yana zaune a can a birni yana ce maka cewa wai hare-hare sun ragu, to wannan a tunaninsa ne, amma a zahiri ba haka ba ne. Babu wani abin da ya ragu. Mutanen nan sun dawo ka'in da na'in suna ta'addanci da ta'annati da barna da yadda suka saba yi da. Don haka babu wata makawa akan cewa idan gwamnati tana tunanin cewa sasancin nan yana tasiri, to ta gane cewa bai din tasiri, kuma kamata ya a sake duba a gani shin sasancin ma shine hanyar da ta dace ta shawo kan wannan matsala da ta addabi kowa da kowa.
To ku me kuke ganin ya kamata a yi game da hakan?
To mu abin da muke cewa shine a fitar da siyasa, a fitar da son zuciya, a fitar da riya, a tsaya a kare dukiya da rayukan mutane. Sannan ba yadda za a yi a wani sasanci alhali mutum misali a ce ya shiga cikin kasuwa ya ga wanda ya kashe mahaifiyarsa ko wanda ya kashe babansa ko wanda ya kashe ɗan uwansa, ko mace ta shiga kasuwa ta ga wanda ya kashe mijinta. Shin ya za a yi a ce a zauna lafiya a irin wannan? Don haka maganar da ake ta sasancin nan duka sakarci ne ni a ganina, kuma abu ne da yake nuna cewa ba a ɗau mutanen da aka cutar wani abu ba. An fi damuwa da waɗanda suka aikata cutarwar.
Don haka wannan abu ne da yake akwai zalunci a cikinsa. Ba yadda za a yi mutum ya je kasuwa ya ga wanda ya kashe mahaifinsa kuma wai ka ce wai an zauna lafiya. Domin shi yana da haƙƙi ka tuntuɓe shi ya yafe ko bai yafe ba. Sannan ko da ya yafe, doka ba ta yafe ba, dole ne a tabbatar ana yin hukunci. Idan ba a hukunci, to ba yadda za a yi mu zauna lafiya a arewacin Najeriya.
Malam Isa Sanusi, daraktan ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International a Najeriya kenan. To yanzu ƙarfe 7 ne saura kwata karamar hukumar Dawakin Kudu da ke jihar Kano a Najeriya. Haka lokacin yake a Tawa ta jamhuriyar Nijar. Aisha Sharif Baba ke gabatar muku da shirin safe daga nan sashen Hausa na BBC. To a cikin shirin kun ji cewar ɗan
Kuɗin haram ɗin ne. To matakan da aka ɗauka yanzu wayanda suka kai ga a cire Najeriya daga cikin wannan kundin ya nuna cewa wayannan cibiyoyi da misali ta tarayyar Turai ta gamsu da matakan da Najeriya ta ɗauka. Duk da yake gaskiya har yanzu akwai sauran rina a kaba. Misali yanzu in ka diba bankuna, kusan kashi 70 na ma'aikatan bankuna ba ainihin ma'aikatan su ba ne, abin da da turanci ake ce ma contract staff. Sai su ɗauki misali wata ma'aikata daban, sai ta ɗauki ma'aikatan su kuma sai su ringa musu aiki. To wayannan dai da kuma wani abu wanda ake ce ma shadow economy, wato sashi na tattalin arzikin ƙasa wadda bai cikin ainihin, wato ba a sa ido dai a kansa. To shi ma wannan babban hatsari ne. A taƙaice dai har yanzu akwai sauran gyararraki wanda ya kamata a yi.
Dr. Kabiru Adamu, masanin tsaro a Najeriya kenan. Ta ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International ta yi Allah wadai da kakkausan harshe kan kisan gillar da ake zargin 'yan bindiga sun yi wa wani malamin addinin musulunci mai suna Bello Abubakar a ƙauyen Layin Ɗan Auta na yankin ƙaramar hukumar Birnin Gwari ta jihar Kaduna. Rahotanni sun ce malamin, wanda kuma limami ne a wani masallaci, ya gama da ajalin nasu ne yayin da ya je ɗibar itacen wuta a daji, al'amarin da jama'ar yankin suke kukan yana aukuwa kusan a kullum. Daraktan ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International a Najeriya, Malam Isa Sanusi, ya bayyana martanin ƙungiyar a hirarsa da Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Abin da ya samu wannan bawan Allah dai, shi wannan limami ya je yin ice a daji, waɗannan azzalumai suka far masa, suka yi masa kaca-kaca. Hotunan abin da ya faru da shi sun yaɗu sosai, abu ne ba kyan gani, kuma ya nuna akan cewa sun yi ne da gangan suka masa mummunan kisa na gilla na wulakanci domin su tsorata mutane kuma su nuna akan cewa tuban da ake tunanin sun yi ba su yi ba.
To ku ya kuke kallon hakan?
Ka san a wannan yanki akwai wata yarjejeniyar sulhu da gwamnati ta yi da su waɗannan 'yan ta'adda da suka addabi wannan yanki na Birnin Gwari tsawon shekaru. Ba wai yau aka fara ba, ba jiya ba, ba shekaran jiya ba. Mutanen Birnin Gwari suna cikin bala'i tsawon shekara da shekaru. Amma aka ce an yi wani zaman sulhu ko kuma wani sasanci da su waɗannan 'yan bindiga. To amma abubuwan da ya biyo baya shine sun dawo kuma suna ci gaba da aikata ta'addancin da suke yi da kisan gilla da sace mutane da ƙona dukiyar jama'a da kuma irin kisan da suka yi wa shi wannan malami. Don haka wannan ya nuna a fili akan cewa sasancin da aka yi bai da inganci, bai da tasiri, kuma bai yi amfani ba. Kuma su waɗannan mutane sun nuna su ba mutane ne da suka riƙe maganarsu ba, don haka al'umma ne suka fada a cikin bala'i, kuma sun dawo da harkokinsu kamar yadda suka saba, su kashe mutane, su sace dukiya, su farwa kasuwa, ana cin kasuwa su kashe mutane. Wannan ba shi ne na farko ba, bara ma sun yi, kuma gashi an shiga sabuwar shekara sun fara da kisan wannan limami.
To amma ana ce an fara ganin tasirin yarjejeniyar sakamakon raguwar ire-iren waɗannan hare-hare da suka yawaita a da.
To duk wanda zai ce ma irin waɗannan hare-hare sun ragu, to bai san abin da yake faruwa ba. Duk harin da aka kai muna samun labari, muna samun bayanai. Don haka idan wani yana zaune a can a birni yana ce maka cewa wai hare-hare sun ragu, to wannan a tunaninsa ne, amma a zahiri ba haka ba ne. Babu wani abin da ya ragu. Mutanen nan sun dawo ka'in da na'in suna ta'addanci da ta'annati da barna da yadda suka saba yi da. Don haka babu wata makawa akan cewa idan gwamnati tana tunanin cewa sasancin nan yana tasiri, to ta gane cewa bai din tasiri, kuma kamata ya a sake duba a gani shin sasancin ma shine hanyar da ta dace ta shawo kan wannan matsala da ta addabi kowa da kowa.
To ku me kuke ganin ya kamata a yi game da hakan?
To mu abin da muke cewa shine a fitar da siyasa, a fitar da son zuciya, a fitar da riya, a tsaya a kare dukiya da rayukan mutane. Sannan ba yadda za a yi a wani sasanci alhali mutum misali a ce ya shiga cikin kasuwa ya ga wanda ya kashe mahaifiyarsa ko wanda ya kashe babansa ko wanda ya kashe ɗan uwansa, ko mace ta shiga kasuwa ta ga wanda ya kashe mijinta. Shin ya za a yi a ce a zauna lafiya a irin wannan? Don haka maganar da ake ta sasancin nan duka sakarci ne ni a ganina, kuma abu ne da yake nuna cewa ba a ɗau mutanen da aka cutar wani abu ba. An fi damuwa da waɗanda suka aikata cutarwar. Don haka wannan abu ne da yake akwai zalunci a cikinsa. Ba yadda za a yi mutum ya je kasuwa ya ga wanda ya kashe mahaifinsa kuma wai ka ce wai an zauna lafiya. Domin shi yana da haƙƙi ka tuntuɓe shi ya yafe ko bai yafe ba. Sannan ko da ya yafe, doka ba ta yafe ba, dole ne a tabbatar ana yin hukunci. Idan ba a hukunci, to ba yadda za a yi mu zauna lafiya a arewacin Najeriya.
Malam Isa Sanusi, daraktan ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International a Najeriya kenan. To yanzu ƙarfe 7 ne saura kwata karamar hukumar Dawakin Kudu da ke jihar Kano a Najeriya. Haka lokacin yake a Tawa ta jamhuriyar Nijar. Aisha Sharif Baba ke gabatar muku da shirin safe daga nan sashen Hausa na BBC. To a cikin shirin kun ji cewar ɗan
Kuɗin haram ɗin ne. To matakan da aka ɗauka yanzu wayanda suka kai ga a cire Najeriya daga cikin wannan kundin ya nuna cewa wayannan cibiyoyi da misali ta tarayyar Turai ta gamsu da matakan da Najeriya ta ɗauka. Duk da yake gaskiya har yanzu akwai sauran rina a kaba. Misali yanzu in ka diba bankuna, kusan kashi 70 na ma'aikatan bankuna ba ainihin ma'aikatan su ba ne, abin da da turanci ake ce ma contract staff. Sai su ɗauki misali wata ma'aikata daban, sai ta ɗauki ma'aikatan su kuma sai su ringa musu aiki. To wayannan dai da kuma wani abu wanda ake ce ma shadow economy, wato sashi na tattalin arzikin ƙasa wadda bai cikin ainihin, wato ba a sa ido dai a kansa. To shi ma wannan babban hatsari ne. A taƙaice dai har yanzu akwai sauran gyararraki wanda ya kamata a yi.
Dr. Kabiru Adamu, masanin tsaro a Najeriya kenan. Ta ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International ta yi Allah wadai da kakkausan harshe kan kisan gillar da ake zargin 'yan bindiga sun yi wa wani malamin addinin musulunci mai suna Bello Abubakar a ƙauyen Layin Ɗan Auta na yankin ƙaramar hukumar Birnin Gwari ta jihar Kaduna. Rahotanni sun ce malamin, wanda kuma limami ne a wani masallaci, ya gama da ajalin nasa ne yayin da ya je ɗibar itacen wuta a daji, al'amarin da jama'ar yankin suke kukan yana aukuwa kusan a kullum. Daraktan ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International a Najeriya, Malam Isa Sanusi, ya bayyana martanin ƙungiyar a hirarsa da Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Abin da ya samu wannan bawan Allah dai, shi wannan limami ya je yin ice a daji, waɗannan azzalumai suka far masa, suka yi masa kaca-kaca. Hotunan abin da ya faru da shi sun yaɗu sosai, abu ne ba kyan gani, kuma ya nuna akan cewa sun yi ne da gangan suka masa mummunan kisa na gilla na wulakanci domin su tsorata mutane kuma su nuna akan cewa tuban da ake tunanin sun yi ba su yi ba.
To ku ya kuke kallon hakan?
Ka san a wannan yanki akwai wata yarjejeniyar sulhu da gwamnati ta yi da su waɗannan 'yan ta'adda da suka addabi wannan yanki na Birnin Gwari tsawon shekaru. Ba wai yau aka fara ba, ba jiya ba, ba shekaran jiya ba. Mutanen Birnin Gwari suna cikin bala'i tsawon shekara da shekaru. Amma aka ce an yi wani zaman sulhu ko kuma wani sasanci da su waɗannan 'yan bindiga. To amma abubuwan da ya biyo baya shine sun dawo kuma suna ci gaba da aikata ta'addancin da suke yi da kisan gilla da sace mutane da ƙona dukiyar jama'a da kuma irin kisan da suka yi wa shi wannan malami. Don haka wannan ya nuna a fili akan cewa sasancin da aka yi bai da inganci, bai da tasiri, kuma bai yi amfani ba. Kuma su waɗannan mutane sun nuna su ba mutane ne da suka riƙe maganarsu ba, don haka al'umma ne suka fada a cikin bala'i kuma sun dawo da harkokinsu kamar yadda suka saba su kashe.